A cikin shirin za a cewa biyo bayan ci gaba da fuskantar matsalar tsaro a Najeriya, gwamnatin ƙasar ta sha alwashin yin amfani da kimiyyar zamani don cimma buri. Yayin da rundunar 'yan sandan Najeriya ke ci gaba da kama mutanen da ake zargi da fasa rumbunan abinci, masana sun ja hankalin gwamnati kan ɗaukan mataki. Haka kuma za a ji cewa shugaban hukumar Hizba na jihar Kano ya koma kan kujerarsa. Sai kuma shirin Allah ɗaya gari bamban da Ramatu Garba za ta kawo mana, amma fa duka sai mun fara da shan labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum, ga labaran, mai karantawa Hauwa Sharif. A yau ne ake sa ran tsohon shugaban Amurka Donald Trump zai damtse dantsansa a Super Tuesday ga abokiyar hamayar shi ɗaya tilo Nikki Haley a zaɓen tsaye da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Republican, inda jihohi 15 su ma ke gudanar da nasu zaɓen a jam'iyyar ta Republican a ranar zaɓe mafi girma na kakar zaɓe. Tsohon shugaban ƙasar, wanda ya mamaye yaƙin neman zaɓen na jam'iyyar ta Republican tun farkon farawa, duk kuwa da zarge-zargen aikata laifuffuka da suka dabaibaye shi, ya yi fintinkau in banda zagaye ɗaya na farko-farkon zaɓen fidda ɗan takara, inda ya yi waje da jerin abokan takarar tasa a jam'iyyar ta Republican, aka gangaro zuwa ga mutum biyu. Takarar ta yau Talata za ta samar da sama da kashi 1/3 na wakilan jam'iyyar Republican da sama da kashi 70 daga cikin 100 na yawan ƙuri'u da ake buƙata domin samun zama ɗan takara a ƙarƙashin jam'iyyar ta wato ta Republican. Ƙananan yara sama da 10 ne yunwa ta kashe a ɗan tsakanin nan har lahira a Gaza, yayin da wasu da dama ke kan haɗarin kyamushewa daga ƙarancin abinci mai gina jiki da bazuwar cututtuka masu yaɗuwa, inda aka toshe hanyar shiga da kayayyakin jin kai don ceto rayuwarsu cikin gaggawa a yankin Falasɗinawa da aka yi wa ƙawanya, cewar hukumomin agaji na Majalisar Ɗinkin Duniya. Ya zuwa ranar 3 ga watan Maris, ma'aikatar lafiya ta Gaza ta rawaito cewa yara 15 sun mutu a asibitin Kamal Adwan sakamakon rashin ruwa da abinci mai gina jiki a asibitin yaran na ɗaya, wato yara ɗaya tilo da ke arewacin Gaza. An kuma bayyana tsoron salwanta yara shida da ke fama da matsanancin ƙarancin abinci mai gina jiki, cewar Dr. Rick Peeperkorn, wakilin hukumar lafiya ta duniya a yankunan da aka mamaye na Falasɗinawa. Da yake magana daga ofishin shi da ke birnin Kudus, Peeperkorn ya shaidawa 'yan jarida a birnin Geneva a jiya Talata cewa muddin ba a samar da tsagaita wuta mai ɗorewa ba, to kuwa shakka babu mutane miliyan 2.200 da ke Gaza na cikin tsaka mai wuya na fadawa cikin wani gagarumin bala'i a rayuwarsu. Dakarun Isra'ila sun ce sun gudanar da wani samame a yankin birnin Khan Yunis da ke kudancin Gaza a yau Talata, yayin da jami'an Falasɗinu suka ce wani hari ta sama da Isra'ilan ta kai a yankin na Khan Yunis ya hallaka akalla mutane 17. Jami'an Falasɗina sun ce harin ya faru ne a kusa da wani asibitin Turai da ke maƙwabtaka da unguwannin Hamad. Dakarun Isra'ila sun ce sun kaikaici gine-ginen 'yan ta'adda ne a yankin na Hamad tare da kame gwamman mayaƙan Hamas da mayaƙan jihadin Musulunci da suka ɓoye cikin farar hula. Ana dai ci gaba da ba ta kashi a Gaza a daidai lokacin da ake ta fafutukar ganin an cimma tsagaita wutar rikicin da ya hada da tattaunawa a Masar. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. A yammacin ranar Litinin ne dakaran Amurka suka kai hari na baya-bayan nan sakamakon hare-haren makamai masu linzami da 'yan Hutu ke kaiwa kusa da Yemen, a yayin da mayaƙan masu samun goyon bayan Iran ke ci gaba da yin barazana ga hanyoyin da jiragen ruwa ke bi a kogin Bahar Maliya da kogin Aden. Rundunar dakaran Amurka ta rawaito kai hari kan wasu jiragen ruwa biyu masu ɗauke da makamai masu linzami da ta ce suna yin matuƙar barazana ga jiragen ruwa da ke yankin. Harin dai ya zo ne sa'o'i bayan wani hari da aka sunsuno mayaƙan Hutun na shirin kaiwa kan wani taragon jirgi da ke kan kogin Aden. Hukumar kula da harkokin kasuwanci na ruwa na ƙasar Birtaniya, UKMTO, ta ce an kai harin ne kimanin kilomita 170 daga kudu maso gabashin tashar ruwan Aden na ƙasar ta Yemen. A yau Talata dakarun Ukraine suka ce dakarun tsaron sararin samaniyar su sun lalata jirage marasa matuƙi guda 18 da Rasha ta kaddamar da hari da su a cikin dare, yayin da jiragen ruwan Ukraine marasa matuƙi suka dirama wani jirgin sojan patrol na Rasha a kusa da Crimea. Sojojin leƙen asiri na Ukraine sun shaida jirgin na Rasha da ake kira Sergei Kotov, suka ce jirage marasa matuƙi na Ukraine sun kai ma jirgin hari ne a kusa da mashigar Kerch Strait, lamarin da ya illata sassan jirgin da Dama. Wannan harin dai shine na baya-bayan nan da Ukraine ɗin ta kai take kaikaita jiragen Rasha da ke zirga-zirga akan ruwan Bahar Maliya. Rundunar sojin saman Ukraine ta bayar da labarin cewa Rasha ta ƙaddamar da adadin hare-hare ta sama da jirage marasa matuki har 22 a cikin dare, inda aka yi nasarar kakaɓo 18 daga ciki daga sararin saman Odessa.
Hawa Sharif kenan ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla, ganin yadda matsalolin tsaro suka ƙici suka ƙi cinyewa ya sa gwamnatin tarayyar Najeriya ta sha alwashin sauya salo ta hanyar amfani da kimiyyar zamani wajen fuskantar 'yan bindiga da sauran masu aikata laifuka don magance matsalar tsaro baki ɗaya. Ministan tsaro a Najeriya, Malam Muhammad Badaru Abubakar, wanda ya halarci taron bita ga malaman addinin Musulunci a garin Kaduna yau Talata, ya ce nasara kan yaƙi da 'yan sari kanoki na da matuƙar wuya. Daga Kaduna ga wakilin Isa Lawal Ikara, ya halarci wannan taro kuma ga rahoton da ya haɗa mana.
Maganar matsalar tsaro da tsadar rayuwa dai su ne manya-manyan batutuwan da Majalisar Koli ta harkokin addinin Musulunci a Najeriya ta jawo hankalin malaman Najeriya a wajen taron da ta shirya a garin Kaduna. Shi ya ma ministan tsaron Najeriya, Malam Muhammad Badaru Abubakar, ya bayyana matakan da gwamnatin tarayyar Najeriya ke ɗauka da nufin ganin ta murƙushe matsalolin tsaron da ke addabar ƙasar baki ɗaya.
Duk mai son gaskiya ya san cewa sojoji suna ƙoƙari, kuma kamar yadda nake faɗa kullum, yaƙin sari kanoke yana da tasa wahalar, domin babu yadda za a kasa sojoji jaba-jaba kowane lungu da sako da riga da ƙauye da birni. To su kuma 'yan ta'addan nan sai sun fuskanci wuraren da ba mutane, sai su je su ɗan sara, sai su gudu su koma daji. Amma muna nan muna ta ƙoƙari sosai da sosai, za a sa technology, wato kimiyya, na yanda za a sami sauƙin wannan lamari, wanda daga fitowarsu daga daji za mu iya gani kuma mu ga yadda za mu kurmishe su kafin su koma ko kafin su kai hari. Allah ya taimake mu, Allah ya haɓaka arzikinmu, Allah ya kawo tsaro, Allah kuma ya ci gaba da taimakon Najeriya da duniyar baki ɗaya a zauna lafiya.
To shin ko gwamnatin tarayya za ta iya amfani da kimiyyar zamani don murƙushe matsalar tsaro kamar yadda wasu jami'an gwamnatin suka dinga ikirari a baya? Wannan ce tambayar da na yi wa masani harkokin tsaro Manjo Yashin mai ritaya.
Wannan abu wanda shi babban ministan tsaro ya yi magana a kai abu ne mai yiwuwa in dai har gwamnati ta yi niyyar za ta yi. Domin ko a can baya faman da aka yi kenan, aka yi ta sa 'yan ƙasa su je su haɗa lamban wayar su tare da lambar su ta zama 'yan ƙasa a ƙarƙashin hukumar sadarwa ta ƙasa, wanda yake daga ƙarshe ba mu san inda aka kwana ba. To haka nan bayanai za su zo masu kila kansu jami'an tsaron wanda suna so su yi amfani da na'urorin da za su cimma wa'annan 'yan bindiga, amma ƙarshen ta ce ma wurin babu network. Duk da dai cewa mun sani ita gwamnati a ko ina da koyaushe in ta so ta abu za ta iya yi. Musamman kar mu manta can baya akwai lokacin da a ƙarƙashin wancan gwamnatin ake zargin wasu yara da yin batanci ga matan shugaban ƙasa, amma cikin ɗan lokaci kaɗan daga Abuja aka zo har jihar Jigawa a makaranta aka kama wani bawan Allah aka je da shi fada shugaban ƙasa, wanda hakan ke nuna maka cewa duk inda wani mai aikata laifi yake, in hukuma ta so kamo shi za ta kamo shi. Su ma wa'annan 'yan bindigan tamkar kawai an ƙyale su ne, duba da cewa mafi yawan wa'anda ake ta gayyarawa ba mutane ne wanda suke da kumbar susa ba.
Isa Lawal Ikara, Muryar Amurka, daga Kaduna a Najeriya.
To a gaida Isa Lawal Ikara. A yayin da rundunar 'yan sandan Najeriya ta tabbatar da kama wasu mutane 15 da ake zargi da wawo da wani rumbun adana kayayyakin abinci a unguwar Karmo da ke birnin tarayya Abuja. Masana tattalin arziki da tsaro sun ce gwamnati ta san abin da ya kamata ta yi. Idan kuma ta gaza ɗaukan matakan da suka dace, akwai yiwuwar ƙasa za ta daɗe shiga matsalolin da ka iya rikidewa su zama tarzoma. Daga Abuja, wakiliyar Halima Abdulrauf ta haɗo mana da wannan rahoton.
Masana na ƙara jaddada mahimmancin gwamnati ta ɗauki matakan da suka dace wajen kawo ƙarshen matsalolin tsadar rayuwa, yunwa da talauci. Da masu bibiyan al'amura suka ce baya rasa nasaba da cire tallafin man fetur a daidai lokacin da farashin kayayyakin abinci ke ƙara tashi a kasuwanni, suna mai cewa dole ne a kaiwa al'umma ɗauki cikin gaggawa. A game da sabon salon fasa rumbunan ajiyar kayayyakin abinci na gwamnati da 'yan kasuwa ko tara kan tituna don afkawa motocin dakon kayayyakin abinci. Mun tuntuɓi masani a fannin shari'a.
Shari'a Farfesa Shehu Abdullahi Zuru, wanda ya ce.
Tarihin kowane ɗan adam ya fara ne daga cikinsa. Hakikanin gaskiya, in har gwamnati da gaske take, ta san abin da ya kamata ta yi. Babu wata ƙasa a duniya wadda za ta ce wai ba ta biyan subsidy. Sannan abin da muke gani a yanzu na tsananin talauci din kuma halin haula'i wanda jama'a suka tsinci kansu a ciki ya samo asali ne daga cire wannan subsidy din na mai wanda wannan gwamnatin ta yi. Ni ina mai ra'ayin cewa idan har gwamnati da gaske take, ta san inda abin yake kuma ta san abin da ya kamata ta yi.
Ita ma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, Fa'iza Nasir, ta bayyana cewa za a iya danganta fasa rumbunan ajiye abinci da abubuwa biyu.
Idan kika duba abubuwan da ke faruwa yanzu, ƙwarai da gaske akwai yunwa, akwai talauci a ƙasa. A yanda tattalin arzikin Najeriya ya taɓarɓare, dole ne mutane su shiga halin a'ula'i. Abin da ke faruwa yau, za a iya cewa yunwa ne, kuma za a iya cewa kawai mugunta ne, mutuwan zuci ne yake kawo haka.
A cewar masanin siyasa Abubakar Muhammad Abujega, talauci babu abin da baya kawowa.
A zahirin gaskiya, za mu kalli wannan abu ta fuska biyu. Shi an ce talauci babu abin da baya sakawa. So idan gwamnati ta bari al'umman ta suka shiga cikin talauci, zai iya kai mutane ga irin haka, dan yakan sa mutum ya rasa imanin shi ma gaba ɗaya. To mutane gaskiya sun kai makura, shi ma ya kai mutane suka yi abin da suka yi. Amma a matsayin mu na musulmai, mun san cewa Allah ya ce yana tare da mai haƙuri.
A ɓangaren jihohi kuwa, gwamna Dikko Radda na jihar Katsina ya ce magance matsalar tsaro na daga cikin matakan da za su kawo sauƙi a cikin yanayin matsin tattalin arzikin da ake ciki a Najeriya.
Tsare-tsaren tattalin arziki na gwamnatin tarayya ne. Amma mu a matsayinmu na gwamnoni, abin da ya kamata mu fara yi na farko shine mu gaya za mu iya kawo ƙarshen matsalar tsaron nan, wanda idan mutane suka samu sauƙi za su iya zuwa gonakinsu, za su iya zuwa kasuwanninsu, sannan za a iya noma abinci wanda zai iya karya ƙarfin abinci. Abu na biyu da muke kallo a matsayin jiha shine ƙanana da matsakaitan masana'antu, wanda su ne ke tahiyar da tattalin arzikin kowace jiha. Muna ta tunanin yadda za mu yi. Kusan matsalar da take samun 'yan Najeriya shine ba su da arziki na iya cin bashi.
Idan ana iya tunawa, daga ƙasa da makonni 2 da suka gabata an fuskanci yadda wasu matasa suka afkawa motocin dakon kayayyakin abinci a wani yankin jihar Neja da wasu wurare na daban. Kuma da safiyar ranar Lahadi ne wasu matasa suka afkawa wani rumbun ajiye kayayyakin abincin mahukuntan babban birnin tarayyar ƙasar, lamarin da ya kai ga kamun wasu mutane 15 da ake ganin suna da alaka da wannan ɗanyen aikin. Halima Abdulra'uf, Muryar Amurka, daga Abuja, Najeriya.
To a gaida Halima Abdulrauf. Yayin da Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya koma kujerar shugabancin hukumar Hizba ta jihar Kano a yau Talata, bayan cimma sulhu da Gwamna Abba Kabir Yusuf, hukumar ta ba da wa'adin mako guda ga masu aikata baɗala a sassan jihar su daina domin kauce fushin jami'an hukumar. Daga Kano ga Mahmud Ibrahim Kwari ɗauke da wannan rahoton.
Zauren haɗin kan malaman Kano ne bisa tallafin wasu mashahuran malamai a ciki da wajen jihar Kano tare da dafawar fadar sarkin musulmi suka jagoranci sulhun tsakanin gwamnan na Kano da kuma babban kwamandan hukumar ta Hizba ta Kano. Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa shine kakakin zauren malaman na Kano.
Zaure ya bibi yadda al'umma a ciki da wajen jihar Kano suka yi ta kiraye-kirayen samar da sasanci tsakanin mai girma gwamna da babban kwamandan Hizba. A dalilin haka zaure bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen neman malamai su shiga cikin maganar domin samar da maslaha. Sulhun da al'umma suka nema ya samu. Mai girma gwamna ya amince da babban kwamandan Hizba ya ci gaba da aikinsa. Shi ma babban kwamanda, duba da maslahar addini, ya amince ya koma ɗin tare da samun cikakken goyon bayan gwamnati akan aikin alheri da Hizba take yi na kau da badala.
Da yammacin ranar Talata nan ce babban kwamandan na hukumar Hizba, Malam Aminu Ibrahim Daurawa, ya shiga ofishinsa biyo bayan wannan sulhu, yana mai bayyana dalilan da suka ƙarfafa masa gwiwa ya dawo kujerar shugabancin hukumar ta Hizba.
Wallahi al'umma musulmi, kaga yadda al'umma musulmi suka shiga abin nan. Ni ma an yi ta kira na, shi ma mai girma gwamna ya ce har da gwamnoni na wasu jihohi da suke son su kafa Hizba ɗin nan. Suka ce idan ta Kano ta kare, su ma tasu ta riga ta kare. Kaga wannan ya nuna mana kenan ashe Hizba ta al'umma musulmi ce.
Malam ya kita sharuɗa ne.
To wani sharuɗa? Ga su kana ga an ci gaba da aiki.
Magin da ya bakin.
Babu ko ɗaya.
Malam Aminu Ibrahim Daurawa, wanda ya nanata ƙudurin hukumar na yaƙi da ayyukan gurɓata tarbiyya a sassan jihar Kano, ya sanar da wa'adin makonni 2 ga masu aikin baɗala su tuba su daina ko kuma su fuskanci fushin hukumar.
Abin da muke nufi a mako biyun, ai kaga mutum zai tuba, zai je tunani. Tayewa wani kasuwanci yake so ya koma, wani sana'a yake so ya yi, Wani korarren makaranta ne, wani aurenta ne ya mutu sai ta samo mijin, wani kuma aure take so za ta yi, wata ɗaliba ce aka kore ta a makaranta, wata mareniya ce, wata ma gudun hijira ta yiwo saboda yaƙi a yankunan su, wasu kuma zubar da su aka yi akan titi ba a kula da tarbiyyarsu ba, wasu talauci ne, wasu rashin kulawa ne. Duk kaga wannan zaka ba mutum dama ya je ya yi tunani, ya yi lissafi.
Baya ga haka, ya ce hukumar ta Hizba a jihar Kano ta faɗaɗa tare da ƙarfafa shirin nan da ta yi wa lakabi ta yani mu gyara, wanda ya mai da hankali wajen nusar da 'ya'ya mata hanya madaidaiciya. Dr. Khadija Sagir Suleiman da ke zaman mataimakiyar babban kwamandar Hizba ta jihar Kano mai kula da ɓangaren sha'anin mata ta yi ƙarin bayani dangane da sabon shirin.
Shi wannan program ne da yake wayar da kan iyaye da jagororin al'umma wajen gaya musu yaya za a yi tara-tara akan tarbiyyar 'ya mace a fahimce ta. So tari muna ganin cewa ana samun baɗala, 'ya'yaye suna yi amma iyayensu a gida ba su san suna yi ba.
Abin jira a gani dai shine ko gwamnatin ta jihar Kano za ta baiwa shugabanni da jami'an hukumar ta Hizba kwarin gwiwar da ya kamata kamar yadda ta alkawarta a yayin sulhun. Mahmud Ibrahim Kwari, Muryar Amurka, daga Kano, Nigeria.
To a gaida Mahmud Ibrahim Kwari. To shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci, wato za ku iya sauraron mu a jamhuriyar Nijar a tashar mata VOA Africa akan mita 200.5 zangon FM. Haka zalika muna kan yanar gizo ta adireshin voahausa.com. A nan Washington DC yanzu agogon muna cewa ƙarfe 4 saura minti wato 13. Yanzu kuma sai shirin na gaba.
Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin na Allah Ɗaya Gari Bamban. A wannan makon na yada zango ne a ƙasar Luxembourg da ke nahiyar Turai. Ƙasa ɗaya tilo a duniya da 'yan ƙasa har da baƙi kamar ni ke more duk ababen hawa ba tare da sun biya ko sisi ba.
Akwai sanda muka shiga tare da abokan aiki, mun saba a Jamus sai mun yanki tikiti kan mu shiga jirgi, ko bayan ka shiga jirgin ko bas sai ka yanka, walau gurin direba ko a jikin mashin. To wannan da muka shiga sai muka ga babu, ba a samar da inda zaka danna ka yanki tikitin ba. Sai dai muka yi tambaya, aka nuna mana ai babu buƙatar yanki tikiti. Sai abin ya ba mu mamaki, sai muka ji wani bambara kwai, muka ji daban.
Bai kai gabas da nisa ba.
Luxembourg dai ƙaramar ƙasa ce mai ɗimbin arziki, ƙasa ce mai abubuwan ban sha'awa.
Jama'a, assalamu alaikum, sunana Dr. Yahaya Abubakar Yabo. Ni mutumin Najeriya ne daga jihar Sokoto, kuma ina nan zaune a ƙasar Luxembourg.
To baƙonmu na wannan makon kenan. Sai a biyo mu don jin tasirin wannan garaɓasa ga 'yan ƙasa da ma tattalin arzikin ƙasar ta Luxembourg a cikin shirin na Allah Ɗaya Gari Bamban. Tare da ni Ramatu Garba Baba.
Wani gari bai canja a suna ba. Wani gari bai kai arewa hali ba. Wani garin da ake kurɓa man.
Tun dai daga shekarar 2020, gwamnatin ƙasar ta Luxembourg ta aiwatar da dokar da ta mayar da ababen hawa a ƙasar kyauta. Tun wancan lokacin an ga karuwar masu yawon buɗe ido a ƙasar da ke iyaka da Jamus da Faransa da kuma Belgium.
Ich bin Afaf. Ja, also ich habe Luxemburg eigentlich mehrmals besucht. Es ist eine sehr kleine.
Sunana Afaf, ni ɗaliba ce a ƙasar Austria. Sau biyu ina ziyarar Luxembourg, ƙasa ce ƙarama kuma mai kyan gaske. Abin da ya fi ban mamaki shine ba a biyan ko sisi na ababen hawa a duk faɗin ƙasar. Da farko ban yadda ba gudun kada a ci ni tara kamar yadda ake a Austria. Haka na yi ta tambaya har na gaji, daga ƙarshe kuɗin hotel da abinci kawai na kashe. Idan na sake samun dama zan sake kai ziyara Luxembourg.
Ja, genau, deshalb werde ich immer wieder kommen.
Sunana Aliyu Abdullahi Imam, ina zaune ne a ƙasar Jamus. To a gaskiya abubuwan da suka fi jan hankali na dangane da ƙasar Luxembourg su ne harkar sufuri da kuma yarukan da ake yi a ƙasar. Akwai sanda muka shiga tare da abokan aiki, mun saba a Jamus sai mun yanki tikiti za mu shiga, ko bayan mun shiga ka yanki tikitin a cikin jirgi ko bus. To wannan da muka shiga zai muka ga ba amma samar da abin da za ka yanki tikitin da shi ba. To wannan sai ya ba mu mamaki har muka yi tambaya. Sai aka nuna mana ai babu buƙatar a yanki tikitin, sai kowa ya kalli juna. To abin ya ba mu matuƙar sha'awa kuma ya burge mu. Kuma sannan zaka ga jiragen su ko buses ɗin su tsaf tsaf kamar sabbi fil zaka gan su, babu matsala a bus stop, ba wani dogon jira, za su zo akan lokaci domin ma ba ma su da yawan al'umma.
Madalla. To yanzu sai a gyara zama don ji daga bakin Dr. Yahya Yabo, Yadda tsarin sufuri yake a ƙasar da irin tasirin da matakin ya yi ga tattalin arzikin ƙasa da kuma rayuwar al'ummarta.
Lokacin da na zo a shekara ta 2018, idan mutum zai shiga bus ko zai shiga train ko zai shiga tram, wato jirgin ƙasa kenan mai tafiya akan titi, duka zai biya kuɗin ticket €2. So kwatanci.